نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من ذلك. وبعد، فيا أخوات الإيمان، أخواتي في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكن بتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya tare da jinjinawa sun tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda rayuwarmu take gudana a ƙarƙashinsa bisa ga izininsa tare da ganin damarsa da kuma cikar ni'imarsa a gare mu, ya kaddara rayuwarmu ta sake maimaituwa kawowa daidai wannan lokaci na safiyar ranar Asabar, wanda ya yi daidai da 5 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da garin Makka zuwa Madina, daidai da 17 ga wata na huɗu, shekara ta 2021, a wannan masallaci mai tarin albarka, Masjid Nurul Islam, a nan FCDA ko. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dace da gamdakatar a cikin ci gaban tafsirinmu a inda muka kwana jiya. Alaramma ya karanta muna ayoyi tun daga aya mai namba ta 51 har zuwa ta 56. Mun samu fassara gundarin bakin larabcin ayoyin, amma za mu shiga sharha sai kuma lokaci ya halinsa. So za mu ƙara shi sharhan ayoyin kafin malam ya ainihin karanto muna ci gaban yau. A cikin ayoyin jerin gwanan da muka karanta a jiya, Allah subhanahu wataala yana ba mu labarin gwagwarmayar da aka yi a tsakanin Annabi Musa alaihi salam da Fir'auna, wanda shine ya fi kowa kan garewa da kafirci a duniya. Sai Allah ta'ala ya nuna irin yadda Allah ya halakar da su. Muminai da suka yi imani da Annabi Musa da Allah, sai Allah ya nuna ya taimake su, ya ba su nasara. Shine ya ce: qad awrada Abu Ja'far bin Jarir rahimahullahu ta'ala inda qawlihi ta'ala: inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayatid dunya. Ibn Jarir at-Tabari yayi bayani ƙarƙashin wannan aya da Allah ta'ala ya ce lallai mu za mu taimaki manzanninmu da waɗanda suka yi imani a doron duniya ga da muminai wanda suka yi imani da Allah da manzansu. Allah ya ce zai ba su nasara da taimako. Amma a ciki ya kawo wani bayani na wata tambaya, shi ne ai a cikin annabawan Allah akwai wanda kuma an kashe su ma, kuma ga Allah ta'ala ya ce lalle zai taimaki manzanninsa. To shi yasa ayan wani irin taimako take nufi? Yace su'alun faqal qad ulima anna ba'd al-anbiya, waɗansu sashi na annabawa alaihi salatu wassalam, qatalahu qaumuhu bil kulliyya, Akwai wanda daga cikin annaba mutanen su suka kashe shi kisa na gilla har ƙarshe, kamar annabi wa ka Yahya, kamar annabi Yahya alaihi salam, wa Zakariya, da annabi Zakariya, baban wa? Baban Yahya. Yahuda mutanen su suka kashe shi kisa na gilla, kuma suka kashe shi ma Zakariya. Kamar annabi Sha'aya, Sha'aya annabin Allah ne, shi ma sun kashe su. To amma kuma Allah ta'ala ya ce zai taimaki annabawansa, manzanninsa da kuma wanda suka yi imani. Wa minhum man kharaja min bayni azhurihim imma muhajiran, akwai wanda kuma aka kore shi daga garin su yayi hijira, kamar annabi Ibrahim alaihi salam, ya fita da kanshi ne yayi hijira ya bar mutanensa a ƙasar Iraq. Kamar annabi Muhammad alaihi salatu wassalam ya yi hijira, an kore shi ne shi da garin su, garin haihuwarsa Makka al-Mukarrama. Kuna ganewa? Wa imma ila sama, akwai wanda kuma hijira yi, shi da ya tashi hijira ba a nan zuwa can yayi ba, daga nan zuwa sama, kamar annabi Isa alaihi salam. Da Yahuda suka so su kashe shi, su gicciye shi, su yi masa salib, cross, sai Allah ta'ala ya ɗauke shi ya yi sama da shi. Fa'aidan nasra fi duniya. To yanzu Allah ta'ala ya ce zai taimake su, to ina taimakon yake? Kwakwalwanka za ta iya baka haka. To taimakon shi ne summa ajaba an dalika bi jawabaini. Ibn Jarir Tabari sai ya ba da ansa akan wannan tambaya da kalmomi ansoshi guda biyu. An yakuna al-khabara kharaja am, ana ba da labari mafi aksari Allah subhanahu wataala yana tambaye taimakon manzanninsa mafi aksari a aikace a duniya. Sai kuma wal muradu bihi al ba'd, ana nufin wani sashi. Allah ya taimaki wani sashin manzanninsa, suka ci nasara a gaban idan su, suka ci nasara, ba a kashe ba, ba a kashe su ba, makiyansu ma aka halakar da su. Kamar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabi mu, annabi Muhammad. Ai kaga Abu Jahal su Utuba sun nuna kiyayya da gaba da shi ƙwarai da gaske a farkon lokaci, saboda suna da dama suke gani. Amma a gaban idansa Allah ta'ala ya kashe su da takobi, ya kashe su a Badar, aka kashe Abu Jahal a ranar, aka kashe Utuba a wannan ranar. Kun fahimta? Don haka wa hadha sa'igun min fil lugha, wannan ana iya faɗin shi a ainihin lugha. Za a iya faɗin waɗansu daga cikin mutane a ambaci gaba ɗaya, amma ana nufin wani ɓangare. Kun gane? Don haka sai ya ce kuma ma'ana na biyu, an yakuna al-muradu bin nasr al-intisar lahum mimman adahu. Nufin da Allah ke cewa zai taimaki annabawansa da kuma muminai shine ga duk wanda ya cutar da su, ko da bayan an kashe su sun wuce ne, sai Allah ta'ala ya ɗauki fansa. Wannan kuma ya faru. Wa sawa'un kana zalika bi khususiyatihim aw fi ghibatihim, wannan ko a gaban idan su ko kuma bayan wucewarsu, aw ba'da mautihim, ko kuma bayan ma sun mutu, Allah ta'ala sai ya ɗauki fansa. Kama fu'ila bi qatlatu Yahaya, wanda suka kashe annabi Yahaya, haka Allah ya musu, sai da Allah ya ɗaiɗai da su. Kun gane? Haka ma wanda suka kashe annabi Zakariya, haka ma wanda suka kashe annabi Shaya. Sallata lahum mimman azahu, su ma Allah ya ɗora musu waɗanda makiya a kansu wanda suka kashe su, suka kuma ci nasara a kansu, wanda suka wulaƙanta su, suka zubar da jinin su. Wa kad dhakara anna an-namaruda akhazahu Allahu akhzan aziza muqtadir, kamar Namaruz wanda annabi Ibrahim alayhi salam ya yi lokaci da shi a garin Iraq, wanda ya ce kai shi ma fa Allah ne, kuma yana kashewa yana rayawa. Kun gane? Shi ma haka Allah subhanahu wata'ala ya masa, ya halakar da shi. Wa amma alladhina ramu as-salib al-masih, waɗanda suka so su gicciye annabi Isa alaihi salam min al-yahud, daga Yahudawa, sallallahu alaihim rum, sai Allah ya ɗora musu mutanen ƙasar Rum, Italiya a wancan lokaci, suka ɗanɗana musu kuɗa. Fa ahanuhum wa adalu wa adalluhum, suka kaskantar da su, suka wulaƙanta su, saboda can da sun ɗauko bashi. Bashin wa? Kashe annabawa da suka yi, sai Allah ya kawo da suka wulaƙanta su. To haka ne ko yanzu idan mutum ya yi wani abu na cutarwa ga wani bawan Allah ba tare da wani laifi nasa ba, to ya saurara, a bayan shekaru ko da dadewa sai Allah ya biyo shi da wulakanci. Innal ladina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fi dunya wal akhirah. Sai a ayan gaba sai ya ce innal ladina yu'minuna wal ladina yu'zuna al mu'minuna bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Dan haka Wa azharahum Allah alaihim, summa qabla yawm al-qiyama sayanzulu Isa. Bayan Allah ya wulaƙanta su, Allah ya ɗauki Annabi Isa ya tafi, yanzu yana sama. Amma gab da za a tashi alkiyama, Allah zai dawo da Annabi Isa alaihi salam. Kun gani? Abin da ya faru shine Yahudawa suka shiga wurin Annabi Isa alaihi salam da ainihin gatarinsu, suna so su kashe shi. Sai da suka shiga, sai Allah subhanahu wata'ala ya ɗauke shi. Yana da sahabbai, ana ce musu hawariyawa, wanda suke tare da shi kamar yadda Annabi Muhammad yake da su Abubakar da Umar. Kun gane? Da suka je, sai Allah ya sanya fuska da kama na Annabi Isa ga ɗaya daga cikin mabiyansa. Sun ɗauka Annabi Isa ne, sai suka datse shi, suka kashe, har suka gicciye shi. Allah ta'ala ya ce wa ma salabu wa ma qataluhu walakin shubbiha lahum. Allah ya sa kaman Annabi Isa ne ga wannan suka kashe shi. Bar rafa'ahu Allahu ilai, Allah ya ɗauke shi sama. To yanzu Annabi Isa na sama, amma zai dawo. Shine malam ke gaya mana cewa gab da tashin alkiyama Annabi Isa alaihi salam zai dawo, ibn Maryam, dan Maryam, imaman adilan, zai dawo a matsayin jagora, shugaba, amma yana bin tafarkin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuna ganewa? Wa hakaman muqsit, sannan zai zama wato alƙali ne mai adalci. So da lokacin da zai dawo, duniya ta cika da zalunci. Fayaktulul Masihid Dajjal, shine wanda zai kashe Masihid Dajjal. Annabi Isa shi zai kashe Dujjal. Dujjal, babu wani annabin Allah da ya zo duniya tun kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama face sai ya gaya ma al'ummarsa su nemi tsarin Allah daga wa? Daga sharrin Dujjal. Sau da matsala ne, idan kana kwance ma a kabari baka tsira ba, zai iya daddaba ka, ka tashi ya ce maka shi Allah ne. In kai imani ka tafi wuta ke, in ka ki imani da shi kuma ya sa zarto ya raba ka biyu da ranka, tsagi ya faɗi a nan, ɗaya ya faɗi a nan gurin. Kuna ganewa? A tare da shi akwai kayan alatu na rayuwar duniya, duk abin da kake so zai baka, amma in kai imani da shi kuma ka tafi ke. Wanda yake imani da shi kuma ga wuta, sai ya kama mutum sai ka a shiga wuta. Sai Manzon Salma ya ce abin da kuke gani wuta a idan ku ba wuta ba ne, aljanna ne. Wanda kuke ganin alatu da jin daɗin nan na Dujjal, to ita ce asalin wuta. Kun gane? Don haka Yahudawa sai da aka wayi gari in ƙarshen duniya ya taho, wa junuduhu min al-yahud, shi da rundunarsa su ne Yahudawa, za su dinga ikirari da barazana ga ainihin musulmai, suna ce musu bari Dujjal ya bayyana, duk sai mun karkashe ku. Kun gane? Kuma haka zai faru. In Dujjal ya bayyana, babu a wani ƙasa, wani gari a duniya wanda ba zai leƙa ba, illa Makka ta wani Madina. Makka da Madina ne kaɗai ba zai samu shiga ba. Shi ma zai je, zai yi yunkurin shiga. Ma'aikin tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce lokacin da ya je yana gab da zai shiga a ƙofofin garin Makka da Madina, zai ya tarar da mala'iku zare da takobi, ba zai iya shiga ba. Amma duk duniya babu inda ba zai taka ba. Allah ka tsare mu da sharrinsa. So Annabi Isa zai dawo, shi zai hutar da mutane daga wannan bala'i nawa? Na Dujjal. Wa yaqtulul khinzir, daga cikin abin da Annabi Isa zai yi idan ya dawo duniya, zai dinga karkashe duk inda alade yake, sai Annabi Isa ya kashe shi. Alade, kuna ganewa? Zai kashe alade. Wa yuksiru salib, duk wani cross Annabi Isa zai karya shi. Kuna ganewa? Wa yad'ul jizya fala yuqbalu illa al-islam, sannan ya kora ainihin fansa na jizya a tanti ga waɗanda suka ƙin imani da Allah da manzansa, ko kai musulunci ko kuma ainihin ka dinga ba da haraji. Idan Annabi Isa alaihi salam ya dawo, wa hazihi nasratun azima, ai to in kun lura wannan cin nasara ne mai girma. To kaga wannan bayan wucewar ma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka Allah subhanahu wataala yakan taimaki bayinsa, yakan taimaki manzanninsa. Wa hazihi sunnatullahi fi khalqihi fi qadimi dahri wa hadithi. Wannan fa sunnar Allah ne a bayan doron duniya. In ka cutar da mutumin da yake bai ji bai gani ba bisa ga imaninsa da Allah da manzo, to ka ɗauki bashi ko ni daren daɗewa sai wannan abun ya same ka da cutarwar da kai. Annahu yansuru ibadahu almu'minin, Allah na taimakon bayinsa mu'minai fi duniya, a nan gidan duniya.
Wa yaqiru a'yunihim mimman adahum, kuma a gaban idan su ma wani karan Allah zai nuna musu wulakantar wanda zai ga waɗanda suka cutar da su. Fa fi sahih al-Bukhari, ya inganta hadisi a cikin sahih al-Bukhari, hadisin da Abi Hurairah radiyallahu anhu ya rawaito an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qal, ma'aiki tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, yaqulu Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki zai faɗa a ranar tashin alkiyama yana cewa: man adali waliyan faqad barazani bil harb. Duk wanda in dai mutum bawan Allah ne, yana bin Allah, to in ka fara gaba da kiyayya da shi, to sai Allah subhanahu wataala ya gaba ka. Haka masu Allah, Allah da kansa ya ce duk wanda ke gaba da kiyayya da masoyina, to ya yi fito na fito da ni ne, ya shirya yaƙi ne. Kun gani? Don haka kar ka cutar da ɗan adam ko karki cutar da 'yan uwarki a bisa zalunci, bashi sai dawo ko mi daɗewa. Kuna ganewa? Don haka Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu daga ainihin yin zalunci ba bisa ga ka'ida ba. Sannan sai Allah ta'ala yake cewa, in ji Ibn Kasir, cewa da aka innal ladina yujadiluna fi ayatin lahi bighairi sultanin atahu, waɗanda suke musu akan ayoyin Allah ba tare da wani dalili ba na aya ko hadisi da ya je musu ba, abin da ke sa mutum jayayya wani karan, in fi sudurihim illa kibrun, face girman kai ne a zuciya. Jiya na buga muku misali, na ce gaban ke ce da house girl naki ki abin da ba daidai ba, da ce momi ai kaman abu kaza kaza ne, su ce wa ya gaya miki haka ne, kuma a ranki kin gane cewa kuskure kika yi. Kun gane? Yi haka girman kai, hakan ba zai sa ba za ki taɓa cin nasara ba a rayuwa. Kun gane? In fi sudurhum illa kibrun, sai ce ma hum bi balighi, wannan girman kai ba zai taɓa sa su kai ga biyan bukatansu ba. Allah ka tsare mu. Fasta'iz billah. Saboda haka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da kai mai sauraron karatu, ka nemi tsarin Allah daga girman kai. Mummunan ɗabi'a ce. Allah ka tsare mu. Innahu, lalle shi Allah, huwa sami' mai ji ne, albasiru, kuma mai gani ne. Wa haza, wannan shine abin da wannan ayoyin makaranta suke nufi, in ji Ibn Kasir. Sai Allah ta'ala ya ce ni a ci gaban karatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. لخلق السماوات والأرض لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما تتذكرون. إن الساعة آتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
ما شاء الله. قال الله سبحانه وتعالى: لخلق السماوات والأرض. Kubi gundarin baki na fassara kafin mu fara ainihin tafsiri. La khalqus samawati wal ard akbar min khalqin nas. Lalle ne fara halitta da aka yi na sammai bakwai, halittar sama bakwai da ƙasa bakwai da Allah ya yi, shi ya fi girma, shi ne akbar. Kun gane? Halittar sammai bakwai, sama bakwai ne ko, wal ard, da ƙasa bakwai, halittar su akbaru, shine wanda ya fi girma, min khalqin nasi, akan halittar ɗan adam. Wace halitta ta ɗan adam? Halittawa ta biyu. Ai kafirai ne ke musantawa, suna ganin cewa za a tashi alkiyama kuwa. Sai Allah ta'ala ya buga musu misali akan sama, yadda Allah ya yi ta. Ya halicci sama ba tare da ya duba a wurin wani ba, akan sai kirkiro abin ya fara kaga halitta. Shi yasa wani wuri Allah ke ce Allah fatirus samawat, wani kagawa fa kai ka fara kirkira, baka gani a gurin wani ba. Kun gane? Don haka fara kirkiran halittar sama bakwai da girmansu da ƙasa bakwai da girmansu shi ne mafi girma akan dawo da ɗan adam. An gane? Halittarsa na biyu bayan ya mutu. Ai su kafirai suna musanta ne, suna ganin cewa ya za a yi mutum ya mutu Ya zama ƙashi, ya lalace a cikin ƙasa, kuma a ce a ƙara halitta shi. Sai Allah ta'ala ya ce to ai ya kamata su gane cewa halittar sammai bakwai da ƙasai bakwai shi fi girma min khalqin nasi, daga ƙara halittar mutane bayan da su mutu. Kun gane? A farko an riga an halicci mutane, sai suka mutu, to tara su zai yi wahala. Kamar kai ne kai drawing ɗin mota, kowa ya gani ce kai, wannan drawing ɗin motar nan yayi kyau, sai ka ce sai ka goge. Za ka ƙara irin shi ko ba za ka ƙara ba? Za ka ƙara iri, saboda kai ka yi wannan drawing ɗin. Kun gane? Don haka shine Allah ta'ala ya ce ai shi halittar sama da sammai bakwai da kasai bakwai shi fi girma akan halittawar ƙara halittar ɗan adam. Amma walakinna, sai dai aktharan nas, mafi yawan mutane, la ya'lamuna, ba su san haka ba. Shi yasa suke musanta tashin alkiyama. Kun gane? Wa ma yastawi al'a'ma, sai Allah ya ƙara buga musu misali. Abin da ya sa mafi yawan aksarin mutane ba san haka ba shine ai al'a'ama, makaho dulu, wal basiru, da wanda yake gani, shin za su taba zama daidai? Ba su taba zama daidai ba. Da yanzu a ce daga shagon malam da mai gani da makaho, sai a ba su lokaci a ce kowannen su a ga wanda zai riga masallaci. Wa zai riga? Mai gani zai riga. Kun gane? To balaga ne a cikin wannan. Wannan makahon shine kafi, baya gani. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ba wai ido ne ke gani ba a hakika. Innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Ba ido ne ke makamcewa ba. Makamta mafi tsananciyar makamta ita ce makamtar zuciya. Ko da idan ka yana gani, amma zuciyar babu addini a ciki, babu musulunci a ciki, to wannan makamta ta fi zama muni akan makaho musulmi. Kun gane? Shi kuma mai ganin nan shine musulmi mumin, makahon nan shine kafiri wanda ya baya kan musulunci. Makaho ne, baya gani, tunda ya kasa gane gaskiya, ya kasa gane tafarkin musulunci. To dan Allah, da wanda yake musulmi da kafiri suna zama ɗaya? Shine abin da Allah ke cewa, da makaho da kuma mai gani za su taba zama ɗaya? In baka gane wannan misali ba, sai Allah ta'ala ya ce wallazina amanu wa amilus salihati. Dan Allah, da waɗanda suka yi imani suna aikata kyawawan ayyuka suna zama ɗaya? Walal musi'u, ba za su taɓa zama ɗaya ba ga mai munanan ayyuka. Da wanda ya aikata kyawawan ayyuka da wanda ya yi munanan ayyuka za su zama ɗaya? Ba za su zama ba, in ji Allah. Amma kuma qalilan ma tatadhakkaru, ‘yan kaɗan ne ƙwarai. Ma ɗin nan tana nuna a cikin mutane da yawa, mafi aksarin mutane ‘yan kaɗan ne ƙwarai suke iya gane haka. Kun fahimta? ‘Yan kaɗan ne ƙwarai suke iya gane haka su yi tunani. Inna sa'ata, sai Allah ta'ala ya ce, amma ba za su taɓa ganewa ba sai alkiyama ta tsaya. Kun gane? Wani ba zai gane wa'azi ba sai lokacin da ya tsinci kansa a cikin kabari. Inna sa'ata, lalle ne tashin alkiyama, la'atiyatun, tabbas mai zuwa ce, la raiba fiha, ai la shakka, babu tantama, babu kwankwanto a cikinta, ba makawa sai an tashi alkiyama. Kun gane? La raiba fiha wa wala, an gane ko? Walakin na aktharan nas, amma mafi aksarin mutane ba su san cewa ba alkiyama tana gab da zuwa. Mafi aksarin mutane la yu'minuna, ba su imani da za a tashi alkiyaman ba. Ai a duniya waɗanda suka yarda da za a yi kiyama kaɗan ne. Kun gane? Musulmai a duniya ai yan kaɗan ne, ba su da yawa. Kafirai sun fi yawa a duniya, linkin ba linkin ba. Kun fahimta? Ya ƙulu ta'ala, Ibn Kasir ya ce Allah madaukakin sarki yana faɗa mana munabbihan ala annahu ya'idu al-khala'iqa yawm al-qiyamah. Allah na ba mu labarin cewa fa zai dawo da halittu a ranar tashin alkiyama. Ko ka mutu sai an dawo da kai, ko da bayan tsawon shekara 1000 ne. Yanzu nan da muke maganar nan, akwai mutumin da yana da shekara 5,000 a ƙasa, a cikin ƙasa, wallahi, kuma Allah zai dawo da shi. A ba ga hadisi can da makaranta ba da Manzon Sallama yana ba da labarin wani daga cikin Banu Isra'il da ya ji labarin tayarwar Allah, sai ce shi in ya mutu ya ba 'ya'yansa wasiya akan cewa waɗannan 'ya'yan nasa in ya mutu Su ɗauki gawarsa su ƙone ya zama toka, su je bakin teku su sheƙe a cikin ruwa. Saboda ne yana ganin cewa Allah ba zai iya ba tayar da shi, ai musanta alkiyama ne, yana ga ba za a iya tada shi ba, sai mutuwa ta zo masa. Hakan da ya yi bai sa ya fusata Allah ba, sai Allah ya ce bari a sauri a kashe shi yanzu dan a nuna masa. A'a, sai da dafin shi yanzu. Shi yasa yanda Allah yake tsarin sa ba irin da dan adam ba ne. Allah yana tsarin sa bisa ga yanda ya tsara. Ba sabon Allah da abin da bai dace ba da yin barna bai sa Allah ya janyo maka ajalin ka yanzu. Kyautatawa addini da mutuntawa da sa addini na ci gaba ba zai sa lokacin ka yayi ba sai a daga ma kafa a ce wannan su ne ke ba da taimako suke. A kawai a gurin Allah, ranan da ka mutu a ranar za a samu wanda ya fi ka. Kun gane? Shi sa kawai in za ka yi addini, ka yi don Allah, ka iya abin da za ka yi ka. Kun fahimta? Sai da aka sheke shi, ana gama sheke shi, sai gashi ya dawo yadda yake. Sai Allah ta'ala ya ce masa, ba ga ka ba? Sai ce, ya Allah, wallahi na sa a yi haka ne kawai don jin tsoron azabar ka, in na haɗu da kai ban san yadda zan yi ba. Don haka na ce ma 'ya'yana kawai su sheke ni, idan an ƙona ni to kar ma kar a barta, a watsar da ita, don kar ka haɗa ni ka samu da ni a gaban ka. Shi ya zaci Allah kamar yadda ɗan adam yake. Sai Allah ta'ala ya ce, yanzu ka gane cewa ana dawo da ɗan adam, to abu kaɗai ya tseratar da kai shine tsoron Allah da ya samu. Sai Allah ya ce, to na yafe maka, ka shiga aljanna saboda tsoro na da ka samu a zuciya. Kun gane? Don haka lallai tashin alkiyama zai auku, babu shakka ba tantama a cikinsa. Shi ne aka babu labarin cewa kuma Allah ta'ala zai ta da halittu, wa anna zalika sahlun alaihi, wani shi yafi komai sauƙi a wurin Allah, yasirun ladaihi, shine mafi sauƙi a wurinsa. Abin da zai baku mamaki, shi Allah ba kamar yadda muke tunani ba. Allah ta'ala ce laysa ka mislihi wa huwa samiul basir, ko ba abin da ya kama da Allah, bayan da kake tunani ba ne. Kun gane? Sannan kuma yana ji yana gani, amma ba irin ji na ba, kuma ba irin ganin ka. Kun gane? Don haka abu ne mai sauƙi. Wani abu ke faɗa shi ne, akwai wurare kalmar da ta zo akan cewa ayoyi da suka zo kan bayanin cewa an ya kula li shay'in kun fayakun. Allah kun fayakun ɗin nan ya zo wajen wurare bakwai a cikin Alqur'ani, ce kun fayakun. To kawai shi Allah subhanahu wata'ala idza arada shay'an, in yana so wani abu ya faru, ba chemical da ake haɗa. Kun gane? Kawai nunin ke haɗuwa da kafin, kawai ce zamo sai ya zama. Haka yake faru, kawai ya zama ne sai ya zama. Don haka shi ya fi komai sauƙi a wurin Allah. Bi annahu khalaqa as-samawati wal ard, Allah ya halicci sammai bakwai da kasai bakwai, wa khalaqahum akbar, wa khalquhum, halittawar su ya fi girma, min khalqin nasi, fiye da halittar mutane, bada'atun, a lokacin da aka fara kaga halittar wa mutane, balantana wa i'adatin, kuma dawowa da su. Faman qadara ala zalika, wanda yake da iko akan halittar sammai bakwai da kasai bakwai, fa huwa qadirun ala ma dunahu, shi yafi iko akan abin da bai kai shi girma ba, bi tariqil aula, da hanya mafi sauƙi, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ambata mana a suratul Ahqaf, ya ce awalam yarau anna Allah allazi khalaqa as-samawati wal arda, shin ba sa ganin Allah da ya halicci sammai bakwai da kasai bakwai, walam ya'ya bi khalqihinna, kuma bai gaji ba? Shine walam ya'ya, bai gajiya ba a wurin halittar sama bakwai da ƙasa bakwai. Wasu malamai suka ce kar ɗan adam ya ji cewa an halicci sama a cikin kwana 6 da ita da ƙasa, ya tsammanin cewa iya abin da Allah zai iya ɗin kenan, kwanakin kenan, ba zai iya halitta ba ƙasa ga haka. A'a, subhanahu wata'ala ana koya ma ɗan adam in za ka yi abu ka dinga bin shi ne da tsari, mataki mataki. Amma kawai da Allah ya dama zai ce sama zama, ta zama, ƙasa ki zama a lokaci ɗaya, kiftawan gani. Amma sai Allah ta'ala ya ce ya halicci sama bakwai da ƙasa bakwai a cikin kwana nawa? Kwana fi sittati ayyam, a cikin kwanaki 6. Kun gane me yake nunawa? Dan a koya wa ɗan adam duk abin da za ka yi kai da tsari.
Daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, sai ka yi A kafin ka je B. Ko fahimta? Allah ya halicci sama da bakwai da ƙasa bakwai. Walam ya'ya bi khalqihin, bai gaji ba a wurin halittawar su, bai zama ya gajiya ba. Kuma bi kadirin ala an yuhyiya mauta, Allah shine mai iko, yana da iko ya raye matattu. Shi yasa ko mun mutu sai an tayar da mu. Bala, wannan haka yake. Innahu ala kulli shay'in, akan dukkan komai, qadirun, ba abun da ya gagari Allah. Da za mu iya gane wannan kalmar na ƙarshe, innahu, lalle shi, kaga taukidi ne ko? Ba shakka. Ala kulli shay'in, akan dukkan komai, qadirun, yana da iko, so ba abun da ya gagari Allah. In kai imani da haka, duk wani matsala naka Allah zai yi farko mai ita. Bukatan kawai shine imani a zuciya, hakan ya zauna. Kawai matsalar da muke samu ne yaƙini ne. Kun gani? In wata matsala ta dame ki, kina ganin wannan matsala ta zama babban abu, ba za ki kar ki ga girman shi, shi a wurin Allah baya da girma wannan. Ki kai mai koki, zai yaye miki shi, saboda ba abun da ke gagararsa. Kun gane? Shi yasa ya ce la khalqus samawati wal ard akbar min khalqin nas walakin aktharan nas la ya'lamun. Falihaza la yabtadiruna hadhihi al-hujja wa la yata'ammalunaha. To kafirai da suke musunta tashin alkiyama ba su kawo a kwakwalwansu wannan dalili ba. Kama kana kasirin min al-arabi ya'tarifuna bi anna Allah khalaqa as-samawati wal ard. Da yawa daga cikin Larabawa, Qurayshawa, su sun yadda cewa Allah shi ya sama da ƙasa fa. Quraysh, ai Allah ta'ala yana magana da su ne a wannan lokacin. Qurayshawa sun gamsu cewa Allah subhanahu wata'ala shi ya halicci sama da ƙasa. Inda aka samu matsala da su shine amma ba su gamsu a bauta masa shi kaɗai ba. To sai Allah ta'ala ya buga musu misali da abin da suka yarda da shi, sama da ƙasa, ba sa ganin girmansa, ya za su musanta kuma tayar da su bayan mutuwa? Wa yunkiruna al-mi'ad, suna musanta dawowa bayan an mutu, istibi'adan, wanda yake mafi nisa, wa kufran, saboda kafirci, wa inadan, da taurin kai, kan gari wato. Wa qad i'tarafu bima huwa aula mimma ankaru. Ya Allah ya aje musu dalili da abin da yafi girma akan abin da suke musantawa. Tare dan adam bai da wahala bayan an samar da shi. ثم قال وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء. أي كما لا يستوي الأعمى، كمن يندى makaho wanda baya gani bai taba zama daidai da allazi la yubsiru shay'an kenan, bai taba zama daidai da allazi yara ma mantaha basaruhu ilaihi, bai zama daidai da wanda iya idansa iya ganinsa, ba za su taba zama daidai ba. To haka ma halittar sama da ƙasa ɗin nan su suka fi girma a wurin halittawa ɗan adam. Tare ɗan adam ba zai taɓa yi ma Allah subhanahu wa ta'ala ba wahala. Bal bainahuma farqun azim, tsakanin halittar ɗan adam da halittar sama da ƙasa akwai ainihin bambanci mai girma. Kazalika la yastawi almu'minuna al-abrar wal kafaratu al-fajar. Dan haka ko da an mutu a ranar tashin alkiyama, muminai da suka bi Allah suke masa da'a ba za su taɓa zama daidai ba da kafirai da kuke gani suna rayuwa a bayan doron duniya. Ba dai ba ne. Qalilan ma tatazakkaruna, amma in kaɗan ne ƙwarai suke tunani akan haka. Ai ma aqalla ma yatazakkaru kasir. Summa qala inna sa'ata la'atiya. Sai Allah ta'ala ya ce lalle ne tashin alkiyama babu tantama, ba makawa zai auku, ko ka shirya ko baka shirya ba. Laka'inun wa waqi'un, zai faru, zai auku. La raiba fihi, ai la shakka fihi, babu tantama, ba shakka. Walakin na aksaran nasi la yu'minuna, ai la yusaddiquna biha. Da yawa daga cikin mutane ba su gaskata kiyama ba. Akwai wanda ya karyata alkiyama ne a magance, a aikacen shi ya faɗa kafiri da shi, bai dama da akwai tashin alkiyama. Akwai yan dahariyun, wa ma yuhlikuna illa dahr, wanda suke cewa kawai ba wata rayuwa da za a ce a mutu a ƙara da mutane, kawai abun yanda yake shine dariyun. Kuma har yanzu akwai su a duniya, suna ganin cewa in an haife ka a Najeriya sai ka girma ka yi rayuwa, in ka mutu wata uwa za ta ƙara haihuwanka a Amerika, kuma sai ka ƙara rayuwa can ma, in ka gama sai a ƙara ta da kai ma a wani ƙasar. Suna ganin haka ne, ba abun da ke kashe mutum, kawai zamani ne, kan gaji kan gaji sai ka mutu, sai ƙara kulla a wani gari. Kun gane? Don haka sai suka ƙaryata Akan wannan samuwar ta da ɗan adam. حدثنا محمد بن عبد الله بن عبد الحكم حدثنا أشهب حدثنا مالك عن شيخ قديم من أهل اليمن قال: سمعت أن الساعة إذا دنت اشتد البلاء على الناس واشتد حر الشمس. Aka ce alaman tashin alkiyama, kuna ji, idan alkiyama ta kusa ta tsayawa, cewa annas sa'ata iza danat, idan alkiyama ta kusa tashi, akwai ɗabi'u da za su fara faruwa a duniya. Na farko, ishtaddal bala ala nas, bala'i zai yi wa akan mutane. Za a dinga shiga bala'o'i kala kala in alkiyama ta kusa tashi. Kun gani? Na biyu, washtadda harbu shams, kuma zafin rana za ta dinga zafi, zafin rana zai dinga tsananta fiye da shekaru da suka gabata. Kun gani? Alamu ne na tashin alkiyama. Mutane za su dinga daga wannan bala'i za a ƙara faɗawa wani kawai. Sannan rana zafinta zai dinga tsananta wa mutane. Sai Allah ta'ala ya ce ne:
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Na'am, Allah ta'ala ya ce wa qala rabbukum du'uni. Yanzu wannan matsaloli da muka fuskanta, ba abin da zai tsiratar da ɗan adam. Ko da kana bin Allah, ana buƙatar roƙon Allah ya tabbatar da kai a musulunci, ka mutu kana musulmi mai imani. Babu wani abu da za ka yi a duniya face ka roƙi Allah akan shi ba ka taimako. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da hancin takalman ka, ko da takalman ka ne ya tsinke, in kana so ka gyara, ka nemi taimakon Allah akan gyara takalman. Kar ka ji cewa kwarewarka da iyawarka zai baka nasara. Don haka balantana kuma tarbiyyar yaya, kun gani? Balantana shayo kan miji a juya shi kamar waina, ina ganewa? Shi ma sai an roƙi Allah, an yi addu'a laila na ha. Kun gane? Ba irin ɗaya roƙon Allah na farko kuke ji ba fa, ba shi ba. Kun fahimta? Wannan na kai tsaye tsakaninka da Allah, kuma Allah ta'ala zai canza maka, za ka yi mamaki akan komai fa. Allah ne ya ce wa qala, kuma mahalicin ku Allah ta'ala ya ce, rabbukum, mahalicin ku ya ce ud'uni, ku roƙi ni, astajib lakum, wallahi zan karɓa muku insha Allah. Kun gani? Innal ladina yastakbiruna an ibadati, duk wanda yake girman kai, yake kin roƙon Allah akan matsalolinsa, shine an ibadati. Addu'a huwa ibada. Ba shi yasa aka ce ibada ba, saboda addu'a ma kana bautan Allah ne. To duk wanda baya roƙon Allah, Allah na jin haushin shi kuma Allah na fushi da shi. Mutumin da ke ƙarancin addu'a, kuma ka san nan aka bar mu baya, kuma muna son bukatun mu su biya. Kun gani? Kai kina da buƙata, buƙatar nan taki ne ɗimbin yawa. Eh, za ki canza moto, za ki samu ɗaukaka a ofis, mijinki kina so ya zama to an kince A ya ce AA ne ko da B ne, kina so ki samu kaza, ƴaƴanki su albarka, ki duk wannan mai ɗimbin yawa. Amma in kin yi sujada a sallan ki ba ki minti ɗaya, kuma bukatan ki kuma ya ce ki karanto, za ki awa ɗaya kina karanto. Hanya kuwa? Kun gane ma'anar abu? Kana da bukatu wanda sai ka yi awa ɗaya kana karanta bukatunka, amma in ka je sujada wurin yin addu'an baka minti ɗaya, kuma za ka yi awa ɗaya wurin karanta bukatunka. Ka san za a samu matsala. Allah ya yi alkawari ya ce duk wanda ke da matsala, in dai ka kafa goshin ka roƙe shi, zai karɓa. Kenan mu ne da matsala. Qala rabbukum du'uni, malicin ku Allah ta'ala ya ce ku roƙe ni, astajib lakum, zan karɓa muku. Waɗanda suke girman kai game da yin roƙona, sai dukhuluna jahannama. Allah ya ce sai sun shiga gidan wutar jahannam. Dakhirina ai azillin, shine kaskantattu. Kun gane? Wulakantattu. A'a, to addu'an nan ya take? Allah ya ce a roƙe shi. Ka san kowane abu yana da almawani, kuma yana da adab, komai yana da ladubba, kuma yana da abin da ke hana a karɓe shi. Kun gane? Daga cikin ladubbar karɓan addu'a, akwai ɗaga hannu sama, ɗaga hannaye.
Daga cikin ladubban karɓar addu'a akwai ɗaga hannaye sama. Daga cikin ladubban karɓar addu'a akwai kallon alƙibla. Kun gani? Idan za ka yi addu'a, in gabanka yana kallon nan, sai ka juya ka kalli inda alƙibla take. Guda nawa kenan? Guda biyu. Daga cikin ladubban karɓar addu'a akwai cin halal. A ci halal, a sa halal, a sha halal. Daga cikin ladubban karɓar addu'a, waɗannan abubuwan da muka ambata akwai su. Daga cikin ladubban karɓar addu'a akwai maraicewa, akwai kankan da kai ga Allah da karairewa ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ladubban karɓar addu'a. Kun gani? Ya kamata mu riƙe shi ba dukkan masallacin da ba wanda bai da buƙata. Kun gane? Kuma gashi Allah na ta'ala yana cewa ku roƙe ni zan karɓa muku, amma ga ladabin da ake bi a karɓi addu'a. Na biyu shine wannan abun da muka ambata, za ka iya ka cika su gaba ɗaya, ka yi ladabin, ka cancanci a karɓa, amma wani abu da ya ambata yanzu sai ya hana. Shi ne in dai kana cin haram, za ka yi addu'a Allah ya karɓa. Kun gane? Domin ku tuna hadisin can da karanta a cikin Arba'un Nawawi, manzon sallama zakara rajul yatulu safar ash'as akbar yamuddu yadayhi ila sama yaqulu ya rab, ya rab. Yana tafiya kuma tafiyan a ƙasa, yayi kaca kaca, ya gaji, gashinsa ya tume, ya yi kura, yunwa ta dame sa, ya shiga matsala, ya rasa yadda zai koma, sai ya ce ya Allah, kai ne kace in mutum ya shiga kunci ya roƙe ka za ka karɓa masa, ya Allah ka karɓa mu. Ya daga hannayensa yi wasu sama yana roƙon Allah, sai Allah sai man sallama ya ce yana da matsala ne kwara ɗai kadai, da ba don wannan matsala ba da tuni an karɓa masa matsalarsa. Musulma ya ce wa mat'amuhu haram, abincin da yake ci haramun, wa mashrabuhu haram, drinks ɗinsa na gidansa gaba ɗaya haramun ne, wa malbasuhu haram, kayan da yake sawa gaba ɗaya haramun ne. Sai wani salma ya ce fa anna yustajabu li dhalik. Wannan abun mamaki ne, ko da mafarki ma ta ya za a iya karɓar addu'arsa? Amma ya cika sharuɗan karɓar addu'a. Amma wannan shine mawane abin da ke hana a karɓi addu'ar ɗan adam, daga ciki akwai wannan. Kun gane kuwa? Don haka ka ci halal, sai in ka yi addu'a Allah zai karɓa. Wata rana wani bawan Allah, hadisi ne ingantacce, ya fita wurin nemo ma iyalinsa abin da za su ci, bai da shi, talaka ne, sai ya fita sai ya kawo za a ci, haka yake yi. Wata rana ya bar iyalansa da yunwa, ya fita wurin nema, kuma mafi aksarin nemansa yana su ne na kamun kifi. Ya je ya sha wahala bai samu ba, sai Allah ya taimake shi ya samu kifi kwara ɗaya ya kama babba. Da ya kama, bayan ya taho sai ci karo da wani mutum, sai ya ƙwace. Ya ce masa wannan abin da kake gani shine abincin iyalan gidana da duk abin da zai yi. Yanzu da Allah ba halal ba ne abin shi? Halal ne. Wannan shi kuma sai ya ƙwace a bisa ga haramci, ya karɓa ya tafi da shi. Yana wucewa, ba wani aya ko na hadisi ya ja ba ko ta addu'a, kawai ɗagawa ya ce ya Allah, inna haza taqawwa alayya, ya Allah wannan ya nuna min ƙarfi da buwayarsa akan abuna, ya Allah ta'ala ka nuna min ikonka akan shi. Shikenan sai ya shigo. Bayan mutumin nan ya wuce da tsawon lokaci ya ma manta, kaga abin da muke magana ɗazu ya dawo. In ka yi zalunci sai ka manta abin zai dawo ma fa. A lokacin da zai dawo ma ka manta da kayi, daga baya sai kai ta bin hanyar da za a ka fitar da cikin matsalar, ka shiga matsalar ba yanzu ba ne. Saboda Allah ya alƙawari ji Musa ya ce la ansarannaka walau ba'da hini, wallahi sai na taimake ka koda bayan tsawon shekaru ne, sai na taimake. Kun gani? Da haka da ya tafi tsawon watanni ko tsawon shekaru ya manta wannan kifin, kafin ya je ya siyar da wannan kifin sai kifin ya cije shi. Kaga a galabiya cizon kifi ba wani abu ne ba. Kun gane?
Da kifin ya cije shi, ya je sayar da kifi, kwana 2 sai ya ji hannun na ya masa ƙaiƙayi, sai ɗan yatsan ya fara masa zafi, sai abin ya fara tsananta, abin ya hana sa bacci. Da abin ya hana sa bacci, ya rasa yadda zai yi, ya yi duk magani ya rasa, sai ya fara tafiya asibiti, ya fara neman masu magani. Da ya je asibiti, sai likita ya gaya masa cewa an samu matsala, wannan hannun naka akwai dafi da guba a ciki, don haka in dai ba a yanke ɗan yatsanka ba, guban za ta yi sauri, kamar kansa ne zai shiga jikinka. Abin da ya fi sauri, a yi sauri, a yi gaggawa a yanke wannan hannun sai ya tsaya. Amma ai shi ya riga shi ya ci guban. Kun gane matsala? Ya riga ya ci guban ne. Don haka ba ya siyar da kuɗi ba, ya je amfani da kuɗi, ya riga ya ci ai. Don haka sai ce ya gamsu, likita ya sa yana yankewa, sai ce an samu matsala, baka zo da gaggawa ba, abin ya wuce, domin ya shiga tafin hannunka. Haka muna baka shawara ka je, amma kai shawara ka gani. Da ya koma gida, ciwon ya tsananta fiye da da, ya kasa bacci. Wallahi hadisi ingantacce ne. Sai ya kara dawowa, ya ce ya gamsu, yanzu a cire masa wa tafin hannu. Ana yanke tafin hannunsa, dafin ya kawo cikin tsintsiyar hannunsa. Kuna ganewa? Bayan ya tsaya, sai ya canza likita. Da ya canza wani likita, ya je wurin shi, ya auna masa, sai ya gaya masa cewa gaskiya dafi ne a hannunka, in ba an yi gaggawa ba zai ƙara shiga har zuwa ga kafaɗanka. Sai ce amma ina ba da shawara kwara ɗaya, ka je ka zauna ka yi nazari. Wannan dafin naka in za a cire jikinka duka ba zai tsaya ba. Ka je ka yi tunani, baka taɓa yin zalunci ba kuma ka taɓa cin haramun ba kai tun da kake. Ya ce gaskiya bai sani ba. Kaga yawa ya manta, ya manta da yayi. Ya ce ka dai ƙara koma. Hadisin ya zo, ya koma ya yi tunani, ya yi tunani, sai ya ƙara dawo mana, sai ya ce gaskiya ya taɓa ƙwace wani mutum kifi, kuma da ya ƙwace kifin wannan mutumin, kusan dai shi abin da yake tuna shi ne sanadiyar ma ciwon ɗan yatsa. Sai ce to kai gaggawa ka nemi wannan mutumin a cikin garin daga ƙwace wannan kifin, idan bai yafe maka ba sai jikinka ya ruɓe gaba ɗaya. Sau da haka ka ci guba ne da haramci. Sai ya koma, da shi kaɗai ya zalunci ba wanda ya gashi, sai shiga kasuwa ya ci wa dan Allah idan akwai wani mutumin da ya san an taɓa ƙwace masa kifi shekara kaza da suka fice. Kun gane? Ya zo an gano wanda ya ƙwace wa za a biya shi. Ya yi ta yi yawo yake yi kawai, sai ya ci karo da mutumin. Yana ganinsa sai ya tsaya, sai ce bawan Allah, baka gane ni ba? Shi wanda aka zalunta ma ya manta, kuma ya yi addu'a, ya ce ya ban gane ka. Wata ranar ba an taɓa karɓan kifi a hannunka bai ci shi ba taɓa karɓan kifi a hannun shi. Kaga abin ya daɗe, kaga ya manta shi karan kanshi da aka ba. Amma matsalan shi ne wanda ke ɗaukan fansan bai manta ba. Ma kana rabbuka nasiya. Mahalicci Allah ta'ala shi bai manta ba, ya yi rikodin ya aji, kuma shi alƙawari ya ce an yi zalunci sai ya rama. So da ya kai ƙara ai ya ta tsayawa na ya tuna masa, da kyar ya iya tunawa, ya ce gaskiya ne. Sai ce wallahi tun da na ƙwace maka kifi kaga abin da ya same ni. Ya ce shi ne dalilin wannan abu? Ya ce shi ne. Ya ce ka je na yafe maka. Ya ce ya yafe masa, ya tafi. Sai ya dawo, ce don Allah ya tambaye ka, wai da na karɓi kifin kanka amma ka yi wata addu'a ko? Ya ce eh, kana tafiya na ce ya Allah, wannan mutumin ya nuna mini ƙasaita da ƙarfi a kaina, ya zalunce ni akan abin da ke halallawa. Ya Allah, ka isar mun, ka nuna min ƙarfinsa akan ƙarfinka akan shi. Ya ce abin da na san na faɗa ke. An ce yana gaya masa cewa ya yafe. Daga safe kafin yamma ya warke, baya jin wani zafi ko misƙala zarra, kuma dafin ya yi ya tsaya. Aka ƙara aunawa, likita ya ce yanzu ka warke, ba wani dafi ko ƙwara ɗaya tare da ashe wata cuta, wata matsala da wata damuwa fa, ku gane fa, za ka zo ka yi ta kiyamun laili, kina ta ba da sadaka fa, akwai matsala ne fa. Kun gane kuwa? Don haka Allah ya alkawari mu roƙe shi zai karɓa muna. Kuma ga ainihin ladubba na roƙon addu'a, amma kuma akwai wani abu da ke hana karɓar addu'a. Akwai mawani, sai mun gyara su. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Wanda kuma yake girman kai, shi yana ganin ma me yake shi ai ya wadata, ba sai ma ya roƙi Allah ba. Kuma hadisi ya inganta, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, man lam yad'u Allah, duk mutumin da shi baya roƙon Allah. Akwai lalacewa fa, akwai sani rashin sanin ya kamata. Kai baka addu'a, baka da matsala ne, baka addu'a. An sama ya ce duk wanda baya roƙon Allah azza wa jalla mai girma da buwaya, abinda zai fara faruwa da shi shine gadiballahu alaihi, Allah zai fara fushi da shi. Kun ji? Wanda baya roƙon Allah, Allah subhanahu wata'ala daga cikin azabar da zai masa, zai fara ainihin yin fushi da shi. Shine wani hadisi ya ce, man la yas'alullaha yagdabu alaihi. Duk wanda baya roƙon Allah akan matsalolinsa da suke damunsa na duniya ko na lahira, to Allah subhanahu wata'ala zai yi fushi da shi. Allah ya tsare mu. Inna li rabbikum fi baqiyati dahrikum nafahat. Allah subhanahu wata'ala akan rayuwarku da kuke gudanarwa yana da ta cewa roƙe sa. Fatu'ridu lahu, ku bijiro masa. Allah na talla ku bijiro masa damuwarku. La'alla da'watun an tuwafiqa rahmatun fayas'adu biha sahibuha sa'adatan la yakhsiru ba'daha abadan. Manzo Allah ya ce mai yiwuwa akwai wata addu'a da zaka yi, in Allah ya karɓa maka wannan addu'an kwara ɗaya, ba za ka taɓa taɓewa ba a duniya har abada, kuma arzikin duniya da lahira ya ci gaba da binka. Haka mu kasance masu yawan me yin addu'o'i. Ai in yin addu'a akwai alamun girman kai tare da shi. Kuma Musulma ya ce yau sharrul mutakabbiruna, waɗanda suke masu girman kai, Allah ka tsare mu. Ɗazu ma an umarci musulma da ya nemi tsari daga girman kai. Ya ce duk waɗanda suke da girman kai za a tayar da su yawmal qiyamati, a ranar tashin alkiyama, amsalin dar, kaman ƙwayan zarra. Kun gani? Duk mai girman kai ranar tashin alkiyama zai tashi kaman ƙwayan zarra. Zarra malamai suna cewa kaman atom. Kun gani? Ɗan ƙaramin abu. A ranar kiyama ba zarra ma kake ba, ya kake? So don haka za a mai da mutum ya zama kaman ƙwayan zarra, ɗan ƙarami kuma ɗan adam ne a farfajiyar kiyama. Fi surin nasu, a siffa da ɗan adam. Ya'luhum kullu shay'in min as-sigar, kowa ya fi shi tsawo, ana tattaka shi saboda a nan duniya ya yi girman kai. Hatta yadkhulu sujan fi jahannam, har a shigar da shi cikin ainihin kurkuku na wutar jahannam. Allah ka tsare mu. Sai Allah ta'ala ya ce me?
الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا. إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Na'am.
ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين.
قال الله سبحانه وتعالى: الله shine Allah, allazi ja'ala lakumul laila, wanda ya sanya muku dare. Yanzu abinda Allah yake so ya nuna muna anan shine Allah yana so ya muna gori, ya nuna muna abin da ya sa ya zama Allah da shi kaɗai cancanci abota masa. Duk wanda bai iya yin wannan abin da za mu ambata, kun gane, to bai cancanci abota masa ba. Yadda Qurayshawa suke ganin cewa a'a, ya za a yi a ce a dinga bauta ma Allah shi kaɗai, kuma ga sauran Lata da Uzza suna cewa aj'al alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Yanzu dukkan allolinmu mu bar su mu koma bautan Allah ƙwara ɗaya, wannan abun mamaki ne. Kun gane? Yanzu duk dubaruna a ce kawai Allah kaɗai zan riƙe, wannan abun mamaki ne. To shine Allah ta'ala ya ce Allahu allazi ja'ala lakum al-layl, lalle Allah shine wanda ya sanya muku dare. Kun gane ko? Ja'ala lakum al-layl, Allah shine wanda ya sanya muku dare, litaskunu fihi, dan ku samu natsuwa a cikin sa. Kun gane? Ai ka lura da wani abu, inda ba dan dare ba dan adam da bai da lokacin hutu. Da ya fita daga nan zai koma can, da ya fita daga nan zai koma can. Ni'ima ne dare, sai Allah ya sanya dare dan ka huta daga aiki. Da ba za a san lokaci ya ba tashi ofis ko bai ba. In kana gona har sai ka gaji babu tashi. Sai Allah ce na sanya muku dare litaskunu fihi, dan ku ainihin natsu a cikinsa. Wan nahara, sai Allah ya ce kuma na sanya muku wuni mubsira, wanda yake ana gani, ai diya'an mai haske. Allah bai yi ni da duhu ba, sai ya dare da wa? Da duhu. An yi dare da duhu ne don mu huta, an yi yini da haske ne don mu nemo wa abinci. Kun gane? Inna Allah, lallai Allah, lazu fadlin ala nas, ma'abuci falala ne ga mutane, walakin na aksaran nasi la yashkuruna, amma mafi aksarin mutane ba sa gode. Mutum a nawa ne waɗanda ba san cewa dare ni'ima ba ne? Da dama al'umma ba san cewa dare ni'ima ba ne. Shi yasa wata aya Allah ta'ala ya ce in Allah in ja'ala Allahu alaikum al-laila sarmadan ila yawmil qiyamah man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi diya. In Allah ya sanya muku dare tutur, bi ma'ana ai ta kwanciya safiya ta waye har ka gaji da bacci, waye isa ya zo maka da yini? Kuma wata aya Allah ce in Allah ya sanya maka nahar, aka maida muku wuni kawai babu dare, wa zai zo da daren da za a huta? Babu. Ashe ni'ima ne dare da yini da kuke gani. An gane ko? Sannan na daga cikin manyan ayoyin da ke nuna akwai Allah, cikin manyan ayoyin da ke nuna akwai Allah kenan, har yanzu ba a taɓa samun mutumin da ya ce shi ne wanda yake yin dare ba, saboda abu ne wanda yake a aikace na rububiyya. Da ka faɗi cewa kai kake, za a ce to yanzu ana ƙarfe kaza ne na rana, dare ya zo mu gani. Za ka iya? Ba za ka iya ba. Shi yasa ba a samu wanda suke irin wannan musantawa. Kun gane ko? Walakin na aksaran nas, sai dai mafi aksarin mutane, la yashkuru da ba sa godewa akan wannan ni'ima da Allah ya musu. Zalikumullah, to wancan naku fa shine Allah fa, wannan da yayi daren nan da yini shine Allah da ya cancanci awa abota musu. Khaliqu kulli shay'in, wanda ya halicci dukkan komai. Duk wani abu da kake gani Allah ya halicce shi. Pencil wa ya halicce shi? Eh, wa ya halicci pencil? Eh, a to Allah ai aya Allah ta ce khaliqu kulli shay'in, shi Allah ya ce shi ya halicci dukkan komai. To ni kuma na ce muku a halicci pencil, kun ce mutum. Eh, ban ji ba. Allah ya halicci abin da aka kera.
Allah ne ba shi
Allah ya amfani da mutum.
Yawwa, shi ya ba shi basirar da ya Allah ne.
Ya ba shi basira.
Lalle Allah shi ya halicci komai har da fensil, saboda Allah ta'ala ya ce Allahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Allah shi ya halicce ku da ma abin da kuke aikatawa. So duk kwakwalwarku da abin da kuka aikata, kuka saka, kuka kera, Allah ne ya yi shi. Kun gane?
Domin inda Allah bai halitta sanadaran da za a yi fensir ɗin ba, da kwakwalwar shi ya baka ne, yaushe za a ga fensir? Kenan duka gaba da ilimin ya koma gaba ga Allah. Kenan gaskiya ne, Allahu khaliq kulli, Allah shi ya halicci dukkan komai. La ilaha illa huwa, babu abin bautawa bisa cancanta sai shi kadai. Fa anna tufakuna, amma don Allah ta yaya ake karkatar da su su koma bautan kendir, su koma bautan Annabi Isa, su koma bautan Lata da Uzza? Shine karkatarwa. Fa anna tufakun, wannan abun mamaki ne. Allah da kuka yadda ya yi muku dare da yini, Allah da kuka yadda shi ya halicci komai da komai, ta ya za a yi brush na ainihin kwakwalwanku a ɗauki hankalin kowa kuma kuna bautan Lata da Uzza? Kun gani? Fa anna tufakuna, ta yaya ake karkatar da ku? Kazalika, irin yadda kaga waɗannan ga dare ga yini sun yadda duk halittun Allah ne, kuma suka bijire suka kafircewa Allah, to kazalika, irin haka ne